Tun bayan rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya da dama na ta bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu suka ce sun yafe masa inda akwai haƙƙinsu a kansa a tsawon lokaci da ya yi na mulkinsa. A daidai lokacin da wasu kuma suka ce su ba za su yafe ba, sai Allah ya saka musu haƙƙinsu. Malama Ummi, wanda aka fi sani da TikTok coach, tana ɗaya daga cikin wanda suka yafe wa tsohon shugaban.
Wannan dalilan guda biyu ne ya sa zan yafe ma Baba Buhari. Allah ka shaida, idan har da haƙƙina a kan shi wanda zai hana shi ya samu rahamarka Allah, na yafe mishi. Na farko, tun da ake abubuwan federal, ni dai an ce ruwan da ya taɓa ka shine ruwa ko, to ni dai bai taɓa ni ba sai a zamanin Baba Buhari. Hoton nan da kuke gani a Jigawa ne aka yi wani program. Wallahi ban san kowa ba, ina daga zaune. Wata ƙawata, kusan harkar Najeriya sai kana da connection. Wata ƙawata ta ce min ga wani program da ake na masu ƙananun sana'o'i. To lokacin ina da ɗan shago na, ina koya wa mutane yadda ake social media marketing, harkar dai content creation ɗin da sauransu. Ba wani katafaren shago ba ne ko wani abu ne. Kawai ta ce min ai ana neman ƴan ƙananun masana'antu in dai har business ɗina na da rajista. Lokacin ko na yi rajista da CAC. Aka zo shago na, aka ɗaɗɗauki hoto da abubuwan da nake yi da business ɗina duka aka ɗora su, wanda dalilin ya sa muka je Jigawa, muka ɗan yi ɗan bayani, muka haɗu da mutane. Kusan harka dai aka ce ka fita wajen nan zaka samu opportunities, wanda alhamdulillah ina gode wa Allah. Na biyu, wannan N-Power ɗin nan na zo shi ma na same shi, alhamdulillahi mun samu abin da muka samu a lokacin. To me zaka ce ma bawan Allah nan? Sai dai Allah Ubangiji ya yafe mishi. Mu ɗan adam ne, muna da rauni, kuma mu Allah ya yafe mana, mun san we are not complete. Allah roƙonmu kada Allah ya sa mu mutu da haƙƙin wani a kanmu. Ya Rahman ya Rahim, kar ka ɗauke mu har sai ka tabbatar da cewa haƙƙin kowa baya kanmu, kuma sai ka tabbatar da cewa kana farin ciki da zuwan mu. Allah ka ji kanmu ba dan mun mutu ba. Allah ka yafe mana.